Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani gyaran ƙuduri da zai dakatar da dukkan tallafin da ake baiwa Najeriya har sai gwamnatin ƙasar ta ɗauki ingantattun matakai wajen daƙile hare-haren ta'addanci da kuma hukunta masu aikata laifuka. Ɗan majalisar Amurka mai wakiltar mazaɓar Florida ta 17, Gregory Stauber, ne ya gabatar da ƙudurin. Ya ce dakatar da kashi 50 cikin 100 na tallafin, kamar yadda aka tsara tun farko, bai isa ba. Yana mai cewa ya kamata a dakatar da tallafin gaba ɗaya saboda gazawar gwamnatin Najeriya wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Stauber ya zargi gwamnatin Najeriya da kasa daƙile ta'addanci da hare-haren da ake kaiwa Kiristoci da sauran tsiraru na addini. Ya ce mata da yara na ci gaba da fuskantar matsala ta garkuwa da ma cin zarafi da kashe-kashe, tare da zargin cewa ana ƙona coci-coci da lalata garuruwa a Najeriya. Ya kuma bayyana cewa bai dace kuɗaɗen harajin 'yan Amurka su ci gaba da tallafawa gwamnatin da a cewarsa ta gaza kare 'yancin addini, yaƙi da ta'addanci da kuma kare fararen hula. Ya ƙara da cewa Amurka na fuskantar bashin ƙasa da ya kusan kai dala tiriliyan 40, don haka ya kamata a tabbatar da cewa tallafin na haifar da sakamako mai muhimmanci. Idan ƙudurin ya zama doka, bayan kammala dukkan matakan majalisa, Najeriya za ta rasa duk wani tallafin Amurka har sai Sakataren Harkokin Wajen Amurka ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta ɗauki ƙwararan matakai wajen daƙile ta'addanci, kare fararen hula da kuma hukunta masu aikata laifuka.